Mike Labari TV. Mike Labari TV. Mike Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Kotu a Mali ta buƙaci a dakatar da umarnin soke jam'iyyun siyasar ƙasar. Wata kotu a Mali ta buƙaci da a dakatar da aiwatar da umarnin soke jam'iyyun siyasa da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta yi. Zaman kotun, wanda ya gudana a gunduma ta ɗaya da ke birnin Bamako a Litinin ɗin da ta gabata, na zama babban nasara ga jam'iyyun da aka dakatar. Rahotanni sun ce lauyoyin masu ƙara sun gamsar da alƙalan kotun da hujjoji, abin da ya tilasta musu ja da baya. Sai dai a ɗaya ɓangaren, alƙalan kotun sun ce ba su da hurumin yanke hukunci kan takaddamar da ke tsakanin jam'iyyun siyasa da ɓangaren zartarwa, yayin da suka turo shari'ar zuwa kotun ƙoli domin yanke hukunci. Guda daga cikin lauyoyin waɗanda suka shigar da ƙara, Mamadu Tamara, ya ce wannan ne suke jira tun farko. Idan za a iya tunawa, a watan Mayun wannan shekarar ne gwamnatin mulkin sojin Mali ta rusa dukkan jam'iyyun siyasa da ke ƙasar, kamar yadda taron tattaunawar makomar ƙasar ya buƙaci a yi.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.